Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin King Romance kashi na 11. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a 08037433613. Kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Kwata-kwata bata gane nufinsa ba, ta ce, "To ka ce ta je ta kwanta mana, ni meye nawa ne? Ko kai ban hana ka bacci ba, bare wata can da ko ihu ne ba za ta jiyo ba." Bai kuma ce mata komai ba domin ya fahimci ita sai an yi mata gwari-gwari take ganewa. Shi kuma ba shi da lokacin hakan, burinsa kawai ta ci abinci. Kicin ɗin falon ya shiga, ya ɗauko filet da cokula, ya fara juye abin da ya shigo da shi. Ta tsaya tana kallonsa da mamakin abin da ya canza shi da wuri haka, ko dai da gaske ne shi da yake yi wa biyayya saboda tsabar baƙin jarababbe ne. Jita ya kai mata cokalin bakinta, ta kawar da kai, ya yi murmushi ya ce, "Zan kuwa ciyar da ke da abin da na ci." Ƙasa tai da kanta ta ce, "To ni ba na jin yunwa fa." Ajiye cokalin ya ce, "Okay, ni ina ji." Da haka ya janyo ta jikinsa ya haɗe bakinsu, ta limshe idanta, so take ta gwada juriya ta saba kamar yadda Aliya take faɗa mata. Amma idan ta tuno wahalar, gabanta faɗuwa yake, kuma ta fahimci inda ya dosa kenan. Bai saki bakinta ba, ya sa hannu ya zuge zip na rigarta, ya kama numfaɗinta yana mulmulawa. Zafi take ji sosai na mamaki, amma daurewa take, kowanne bawa da ƙaddararsa, ita kuma ta taƙaddarar jarbabban namiji ta rubuto mata. To wai haka yake wa Dida, ko kuwa ita ce da baya ƙauna yake son fafake mata hedikwata, ya kashe ta, ya cuce ta? Gashi ya tabbatar mata aurenta da shi iya rayuwar baffa ne. Yanzu yana mata irin wannan every time, anya kuwa zai bar wa wani ragowa? Hawaye ne ya zubo mata, ta haɗa ƙarfinta ta ture shi, ta tashi za ta bar masa gurin, ya ce, "Don Allah mana ne kaɗan fa, kin ga yadda ta miƙe." Ture masa hannu ta bar gurin. Ya bi ta da kallon mamaki dalilin da ya canza mata mood lokaci guda. Hannunsa ya ɗora saman antena ɗinsa ya kama ta, ya ji yadda ta miƙe ƙiƙam. Tabbas ya san yau zai ɗorar da azaba idan bai ta ba. Da wannan ya miƙe ya cire komai na jikinsa, ya kama antena ɗin nasa yana karkaɗa ta, sai tsiyaya take kamar wacce ta shekara bata shiga ƙorama ba. Ɗakin nata ya nufa, ya ishe ta tana sallar la'asar. Shi kan ba zai iya aiwatar da komai a wannan yanayin ba. Da wannan ya danna wa ɗakin ki, ya tsaya jikin ƙofar. Tun shigowarsa gabanta ya faɗi, duk kuwa da bata ga yadda ya shigo mata ba. Tana sallamewa ta juyo ta yi saurin ƙasa da kanta ta ce, "Wai kai me yake damunka? Wannan wani irin salon iskanci ne?" Takowa ya fara yi inda take yana shafa antenar tasa tun daga samanta har murfinta. Ya tako gabanta ya durƙusa ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa. Ya ɗago kanta da ƙarfi ya ce, "Salona." Rintsa idanunta ta ce, "Amma wannan ai iskanci ne." Ɗora bakin yi a saman nata kafin ya kai ga kama bakinta ya ce, "Okay, bar na ɗan iskar Rehana, tashi ki bani haƙƙina." Idanunta ne ya ci ko da hawaye ta ce, "Haƙƙi dai Haman, haƙƙi dai, kullum cikin neman haƙƙinka kake. Wai ni sex machine kamar yadda ni ne ko menene? Dubi yadda ka wani tashi hankalinka, ni fa wallahi ba na son wannan abun. Na tsane shi, ka je ka ba ma Dida in tana so, na gaji da wannan ƙwaƙular." Jone bakinsa ya fara sauke mata wani fitinannen kiss tare da zare mata hijab ɗinta. Murɗe ɗan damtsansa yana wani curewa guri ɗaya. Ya baje ta a ƙasa yana ci gaba da tsotsar bakinta kafin ya cire zip na rigar ya damƙi nononta da hannayensa biyu. Yana mutsutsuka shi da matsa shi, tana ɗauke numfashi saboda azaba, amma bai fasa abin da yake ba. Rintsa idanunta ta ture shi, ta saki ƙarar azaba dalilin tura hannunsa da ya yi a gabanta. Ta ƙanƙame shi ta ce, "Don darajar iyayenka Fu'ad, ka bar ni, wayyo Allah na mutu na lalace, wayyo babba, wayyo ammi, ɗanku zai kashe ni." Ji yayi kamar ta ƙara masa ƙaimi, ya ci gaba da tura yatsansa a gabanta. So yake ya ga ya shige, ya kasa samun hanya. Sai ruwa da ya jiƙe masa hannu mai asalin yauƙi, wanda daga ji ka san asalin ni'ima ce daga inda lahi, ba don haka ba yanda take a firgicen nan ta yaya wannan ruwan zai zo? Danna hannu ya da ƙarfi ta kurma ihu daidai lokacin da Dida ta hauro domin sanar da shi za ta fita. Ihun Hanna ne ya tsayar da ita cik, tana jin yadda take masa magiya, take haɗa shi da Allah da Annabi da iyayensa, amma ya yi shiru abinsa, sai kuka take tana cewa da shi.
Ba lallai sai da kai zan rayu ba Haman Fuad, idan ƙiyayya ce ta sa kake son ganin bayan rayuwata. Na yi maka alƙawarin a yau zan bar gidanka, wallahi zan tafi inda har abada ba za ka ƙara gani na ba. Ji tai sun saki ihu tare, yana wani nishi da gurnani yana kiran sunan Hanna. Yana cewa, "Daɗi mana ne, please zan ta ciki, wayyo na ne daɗi, da ke zan tafi, ke ce test ɗina, irin daɗin nan na daɗe ina nema, ho wash." Maza Dida ta sauka daga falon nasu domin wani yanayi ta geji na tsananin filin mai haɗe da kishi da tashin hankali, wato saboda yana son tafiya da matarsa ne yasa ya ce mata ita makaranta za ta koma, don haka ta zamanta zai tafi shi kaɗai. Ashe burin tafiya yake da wannan mayyar yarinya. Ai kuwa sai dai su rasa duka, duk da ita dama ba son bin sa take ba, saboda Alhaji Munzali yana gari, tana son su haɗu, tana son jiyo ɗanɗanon antina ɗinsa da suka ɗauki kusan shekara 2 ba su haɗu ba. Ta ƙudirce a ranta tun da Fuad ya ci amanarta shi ma sai ta yi masa kishiyoyi. Tana sauka ta lalibi lambar Sadiq ta kira shi tana kuka kamar ranta zai fita, ta ce, "Abban Hanifa, my lollipop zai kashe 'yar mutane, wai saboda ya neme ta ta ce ba za ta iya ba, ba ta da lafiya. Shi ne ya rufe ta da duka har da kulle ta a ɗaki yana ta jibgarta." Sake komawa saman ta daidai lokacin da Hanna ta saki wata ƙara ta ce masa, "Ka ji ko, wallahi neman kashe yarinyar nan yake. Tun shekaran jiya yake sasike ta, ko tafiya da ƙyar take yi, yanzu kuma yana mata dukan tsiya, kuma ya ja ta ya kai ta ɗaki, tun ɗazu take ihu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq ya furta ya fi sau 10 kafin ya ce, "Kin ga Jadida, bari na kira Baffa." Cikin sauri ta ce, "To amma kar ka faɗa masa ni na faɗa maka, wallahi ya ce idan na faɗa sai ya sake ni, ni kuma ba zan iya jure ganin zaluncin nan ba." Sai da ya tabbatar mata da ba zai faɗa ba sannan ta kashe wayar, ta doka tsallen murna ta shige ɗakinta. Ta yi maza ta shirya cikin shigarta ta zuwa unguwa, ta fice daga gidan tana dariyar farin ciki, ko banza ta san ta ɗana bam, kawai jiran tashinsa take. Shi kuwa Madugu uban tafiya yana can yana caccakar hedkwatar baiwar Allah ta suma ta farko, ta kuma doguwar suma saboda azaba, domin yanzu turjiyarta tasa ya saka mata ƙarfi. Bai samu kansa ba sai wajen 6 saura ya fara zama jikinsa daga nata, yana gyatsa ya ci ya yi hani'an mani'an. Da sauri ya janye jikinsa ya ce, "Inna lillahi, mai nani na shiga uku, me kuma na suman?" Saurin buɗe firij ya ɗauko ruwa ya shafa mata, amma bata dawo hayyaci ba. Cikin sauri ya lalubo wayarsa da ke salin, kira ya fi 20 na mutane daban-daban. Na amininsa Sadiq ya fara bi kafin Sadiq ya yi magana ya ce, "Ka taimake ni, na kashe 'yar mutane, Sadiq ta ƙi farfaɗowa." Cikin bala'i ya ce, "Dalla ɗan akuya, ka buɗe wa mutane gida." Bai damu da kalmar da ya faɗa masa ba, ya tashi ya zira mata doguwar riga ya mayar da ita kan gado. Ya zira tashi rigar shi ma ya fita da sauri ya buɗe musu gidan, wani irin kallo ya ga dukkansu suna yi masa. Gabansa ya faɗi ganin har da Baffa da Ammi a tafiyar, suka ratse shi suka shiga cikin gidan da gudu. Ammi ta hau saman ta bankaɗe ɗakin ta shiga ta rintsa idanunta. Yadda ta ga kayansu duk a ƙasa, bura, pan, doguwar riga da boxers ɗinsa, ga tishu nan da ya amfani da su wajen goge antenarsa. Duk ya zubar a ƙasa har da jini a jikinsu. Shigowar Anti Karima ne ya sa Ammi isa ga gadon ta buɗe Hanna da ke shimfiɗa kamar gawa ta ce, "Shi kenan ya kashe musu ɗiya, na shiga uku ne Bilkisu." Cak Babba ya sa hannu ya ɗaga ta cancakat ya saɓa ta a kafaɗarsa, ya nufi waje da ita. Fu'ad da ke tsaye kamar an dasa shi sai yanzu ya ce, "Baffa, ba sai an fita da ita ba, su ma kawai te na san ba za ta mutu ta bar ni ba." Wani gigitaccen mari Ammi ta zuba masa da ya sanya shi saurin dafa kuncinsa, yana ganin wasu taurari suna zagayawa idanunsa. Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ka cika butulu, mugu, azzalibi, maci amanar zumunci. Yanzu kai dama haka zuciyarka take ta marasa imani. Fu'ad kashe musu ɗiya za ka yi, ce maka aka yi ba sa son ‘yarsu suka ɗauka suka bamu? Oke, mun ga kalar naka hukuncin, saura ka jira namu muma." Fuhu ta fice, kowa ya bi bayanta suka bar shi da sakakken baki da gwiwa a saki. Wannan tashin hankalin da me ya kama? A bar shi ya yi jinyar matarsa an zo an ɗauke masa ida, to wai ma me ke faruwa ne haka da suka yo gangami suka taho gidan? Ciki ya koma ya fara tattare kayan da ke ƙasa, zuciyarsa na hasala, shi dai bai ga laifinsa ba cikin abin da ya aikata, haƙƙinsa ne kuma dole dama wannan abin kan a shiga birnin daɗi sai an bi ta gurin wuya. To yanzu ya suke so yayi? Zuba mata ido dama suka auro masa ita yayi? Goge gurin da ya ɗigar fam ya zuba tishu ɗin a dustbin ya shiga wanka ya fito zuciyarsa a jagule, ya nufi sashin Dida ya ishe bata nan, ya yi kwafa ya fice, bai bi ta kan Dida ba ya nufi gidansu.
A harabar gidan ya tarar da Baffa yana ta kaiwa da komowa, yana ganinsa ya nufi samansa. Ya cika da mamaki, tabbas akwai abin da ke faruwa da ya sa Baffa bar masa guri. Shi kam kansa ya gama kullewa. Da wannan ya shiga gidan ya ishe Ammi zaune a falo ita da mama, sai bala'i Ammi take tana cewa, Amina, babu wani abin da za a ba a hankali ana. Wallahi dole a haƙura da auren nan, ba zai kashe 'yar mutane ya sa mu shiga uku ba. Ai dama duk abin da mutum ya tsana ba zai taɓa son sa ba, ya je ya rayu da wacce yake so, ita ma Allah ya bata lafiya ta samu wanda yake son ta ta aura. Ciki ya tsaya, numfashinsa na neman ɗaukewa, kansa ya mugun kullewa, ya nemi guri kawai a korido ɗin ya zauna. Kansa na juyawa yana tambayar kansa laifin da ya mai girma haka da yasa ake faɗin wannan munanan kalaman a kansa, har ma ana alaƙanta masa mata da auren wani. Da ƙyar ya iya tashi ya shiga falon. Amina ganinsa ta miƙe ta bar gurin, ya bi ta da kallon mamaki har sai da mama ta ce, "Kaftin, ka zauna mana." Zamewa ya zauna a kan tiles ya ce, "Don Allah mama ki faɗa min me laifina ne da Ammu da Baffa suke irin wannan fushin da ba su taɓa yi da ni ba. Wallahi ko da nake ikirarin ba na son ta, ban taɓa cutar da ita a zamana da ita na kwana 4n nan ba. Amma na ga kowa fushi yake yi da ni akan abin da ko ba ni ta aura ba dole sai ya faru." Zuba masa idanu mama ta ce, "Fu'ad kenan, yaushe za ka tafi?" Matsawa ya jikin mama ya ɗora hannunsa a cinyar ta ya ce, "Don Allah ki sanar da ni abin da kika sani." Dafa kansa ta ce, "Abin da ka sani shi kaɗai na sani, kaftin." Ganin ba ta da niyyar magantuwa ya sa shi cewa, "Shi kenan, Allah ya san abin da aka ɓoye min, ina matata?" Cikin fushi Ammi da ke fitowa ta ce, "Tana gidan ubanka Fu'ad, fice min daga nan kafin na nakasa ka kai ma." Ɗagowa ya da nufin magana ta daka masa tsawa ta ce, "Wallahi idan baka fita ba sai na illata ka." Sumsum ya fice cikin kullewar kai ya shiga motarsa ya nufi gidan Sadiq. Ya yi sa'a yana shiga shi kuma yana fitowa. Suka haɗu a tsakiya. Sadiq ya ce, "Kin Rumans, daga ina haka?" Cikin damuwa ya ce, "Ina kuka kai min matata?" Shafa gemun sai ya ce, "Tana gidanka mana." A fusace ya ce, "Ina maka magana akan maina ne kana min magana akan Dida?" Nufar mota Sadiq ya ce, "Oh, wai Fulani, wallahi ban sani ba, sai dai ka tambayi wanda ya haɗa auren." Da wannan ya shige motarsa ya bar shi da tsewar rashin madafa, haka ya koma motarsa. Ya ja ya nufi gidan gonarsa, shi ya samu mutum ɗaya ma da zai faɗa masa inda Raihana take, ya rasa, to wai me yake faruwa ne? Sai 9 ya nufi gidansa. A lokacin Dida ta gama yawon iskancinta da Alhaji Labaran ta dawo gida. Ta yi wanka ta kyafe tana jiran dawowar Fu'ad don ta samu kanin labaran bom ɗin da ta haɗa. Yana shigowa ta tare shi da kwarkwasa tana ƙoƙarin shiga jikinsa. Ya zame ya ce, "Don Allah ki rabu da ni Jadida." Truth ta ja ta tsaya ta ce, "Au, in rabu da kai? To na barka my lollipop. Wai ina sista Hana ne? Na shiga in ga jikinta ban ganta ba." Abinka da mai neman abokin tattaunawa ya zauna ya rab a kujera ya ce, "Wallahi ban san me ya faru ba. Ban san me nayi ba, kawai Baffa ya zo ya ɗauke ta, nayi nayi su bar ni na ganta sun ƙi." Cikin nuna kaɗuwarta ta ce, "Inna lillahi, tafiya da ita kuma my lollipop, to me yi zafi haka?" Sharce gumi ya ce, "Dole akwai abin da ya faru." Nan ya kwashe komai ya faɗa mata, ta yi jim ta ce, "Amma kuma baka tunanin ita ta sanar da su wani abu?" Ɗagowa ya da sauri ya ce, "To me za ta sanar da su? Na dame ta? Wai ni ya ake so na yi ne Dida? Kowa guduna yake." Taɓa baki ta ce, "Ni sai nake ganin kamar ba wani abin damuwa ba ne, tun da dama a dole aka liƙa maka ita. Kaga yanzu sai mu ci soyayyarmu daga ni sai kai, ita kuma in sun gaji sa neme ka." Cijin lips nasa ya miƙe, ita Dida ba za ta gane kalar tashin hankalin da yake ciki ba. Shiga ya zauna yana danna waya, shi ko lambar ta ma ba shi da ita, bare ya kira ya ji me yake faruwa. Wanka ya kwanta a faɗin na Hanna. Dida da ta gama shiryawa yau gida nata ta ji shiru, ta kira wayarsa a kashe. Ita kuwa girman kanta ba zai bar ta ta je sashin wata matar ba. Da wannan ta yi kwanciyarta suka yi bidiyo kwal ɗinsu da samarinta. Washe gari ma ya yi duk mai yiwuwa ya ga Hanna, abin ya faskara. Ita kuwa bayan an ba ta taimako ta farfaɗo, wani azababben zazzaɓi ne ya damƙe ta. Sai da ta kwana ta yi na a naɗe cikin bargo, ita dai kawai ta farka ne ta ganta a gidan surukan nata, ɗakin Amito da ke ita mutum ce mai kunya, ba ta tambaye su me ya kawo ta ba, bare ta tambayi Fu'ad ɗin. Duk kuwa da cewa yadda ta ga an sa mata takunkumin fita ko falo yana ba ta mamaki, amma ba ta ce komai ba kuma ta yi biyayya. Kwana biyu da ɗauko ta gidansu ta wartsake, sai dai tsamin jiki tana kwance saman gadon Ammi ta ji an buɗe ƙofar, ta juyo tana ganin su ta miƙe zaune. Ya tako a sanye ya tsuguna ya ce, "Ya jikin naki mai nani? Ammi ta hana ni ganin ki kwana biyu." Ajiyar zuciya ta ce, "Ka yi rashin lafiya ne?" Ɗagowa ya da sauri ya ce, "Me kika gani?"
Wasa ta fara da yatsunta ta ce, "Na ga ka rame ne." Murmushi ya ce, "Kawai ina damuwa ne, ina takaicin an hukunta ni da abin da ban san menene ba. Yau zan tafi, gashin an hana ni dama a kanki, kuma an ɗauke min ke, but idan kin ƙara jin ƙwarin jikinki, ki koma gidanki, kin ji?" Ba za ta koma ba, baƙin munafiki, uban wa ya ce ka shigo min ɗaki, tashi ka fice min. Kama yatsan Hana ya sanya mata wani ƙaramin zobe na gwal ya ce, "Zan tafi Mainani, me za ki bani?" Cikin ƙaraji Ammi ta ce, "Ba magana nake maka ba ne Fuad." Cikin karyewar murya da zuciya ya kama hannun na Hana, ya yi mata kiss, hawayensa ya zubo a hannunta. Ya tashi da sauri ya fice daga ɗakin, ta yi maza ta miƙe tana cewa, "Ceri." Tura ta gadon mami ta ce, "Kar ki kuskura ki bi shi Hana, na faɗa miki." Da sauri ta ce, "Ammi, kuka fa yake kuma ƙasar zai bari, ya za a yi a bar shi ya tafi da damuwa? Haba Ammi, sai ka ce ba a san haƙƙin ɗan adam ba, wai ni me ya yi muku ne?" Da mugun tsananin mamaki Ammi take bin yarinyar da kallo, tana kallonta ta tashi ta ɗiba da gudu ta yi waje tana cewa, "Ceri, Ceri, me yake damun ka? Ni ka faɗa min, na faɗa maka renanka aka bani, ko kowa ya kasa kula da kai da haƙƙinka. Wallahi tunda Allah ya ɗora min ko zan mutu sai na sauke." Isa ta yi gabansa ya ɗora kansa saman motarsa yana kuka mai cin rai kamar ƙaramin yaro. Ta rungume shi ta baya kawai, ita ma ta fashe da kuka ta ce, "Wai mene yake faruwa ne Ceri? Kun sa ni a duhu, kwana 2 ban ganka ba. Ina ta tunanin ko wani abu na yi maka ya sa ka dawo da ni gidan Baffa. Na kasa tambayar kowa saboda ban son a ga zaƙewata, kai kuma ka zo min da damuwa, me yasa ka kuka?" Juyowa ya rungume ta sosai a jikinsa yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da ƙarfi. Wani irin abu na ratsa jikinsa game da yarinyar. A hankali murya na rawa ya ce, "Me yasa suke son raba ni da ke Mainani? Me na yi miki? Me kika faɗa musu na yi miki dan Allah? Wallahi in dai sex ne da ke ya kai a min wannan tsatsauran hukuncin na raba ni da abin da na san muhimmancinsa a yanzu, kuma na gane shi ne rayuwata. Nani, ki amince ba zan ƙara kusantar ki ba. Ki bar ni na rayu da ke, iya kallon ki ɗebe min kewa yake. Dan Allah Nani, ki bi ni mu tafi Texas tare. Wallahi ba na iya riƙe kaina na sama da kwana ɗaya, kuma ina burin daina zina har abada." Cikin kaɗuwa da kalamansa ta ce, "Idan tafiya da ni ɗin ne matsala, amma Fuad, ka bar ni ka tafi da Dida, ita ce matar da kake so kake burin rayuwa da ita. Ni dai na yi alƙawarin ko ba so ba zan barka da damuwa ba. A ɓangare na Hamam, irin wannan tafiyar in mutum ya yi ta da abin da yake so zai fi samun nutsuwa. Ka je ka ɗauke ta, kana tare da Allah insha Allahu, kaji." Ya fahimci kowa ba zai fahimci abin da yake nufi ba, da wannan ya ɗago fuskarta ya zuba idanunsa da suke kwance da ruwa, ya ɗora harshensa akan kuncinta yana lashe mata hawayenta. Ya haɗe bakinsu, nan da nan jikinsa ya ɗauki ɓari. Ita ma nata jikin rawa yake, yanda yake shafa bayanta ne ya saukar mata da kasala mai cike da tsoro. Cire bakinsa ya daga nata ya ce, "Mu je ki taya ni haɗa kayana." Zaro masa ido tai tana jin yadda gabanta yake wani zut zut na masifa, tsikar jikinta na tashi. Cikin sexy boy nata ta ce, "A ina?" Faɗinsa na gidan ya nuna mata, ta ɗago ta kalli ko'ina ganin babu mai kallon su. Yasa ta ce, "Gurin ya yi min nisa, ba na iya doguwar tafiya tun da ka burma min gindi." Wani tsu ya ji jikinsa ya ɗauka, ya riƙe hannunta sosai ya ce, "Okay, bari na ɗauke ki." Shi ma sai da ya duba ya ga babu mai kallon su sannan ya yi sama da ita ya cilla ta ya cafe. Suka yi dariya ta haɗe bakinsu suka nufi faɗin nasa. Duk wannan abin da suke a kan idon Ammi da Baffa suka yi, suka kalli juna. Mama ta ce, "Kun gani ko? Ai dama na faɗa muku, ku bi komai a hankali. Fuad shiga rai gare shi, ko kun raba shi da matarsa zai janye zuciyar abarsa. Bare ni ban ga dalili ba ma. Yaron nan bai son auren nan Baffa, ka bashi ya karɓa. Kuma kowa ya san jarabar Fuad a gidan nan, idan kuka bar sa da matarsa sai ta saba da abin kamar yadda muka saba da kai Baffa. Amma daga faɗa muku magana ba ku yi bincike ba, kuka hau kuka zauna duk kun rikita wa yaro lissafi cikin kwana 2 yana tafiya yana sambatu. Ai gashi nan kun fara gani tun yanzu, yarinya dai ta zaɓi mijinta." Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Kin Romance wanda Fauziya ta siyi Umar ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Comment da liking na ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen suburbuɗo muku labarin akan lokaci. Ina godiya.